ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 71 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. Har yanzu muna cikin alfaslu sani ashar, ƙarƙashin babi na biyu, kuma za mu ci gaba ne a shafi na 89 ko shafi na 102 ko kuma shafi na 104 insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko game da misalin yafewar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, misalin yafewar Annabi. Wannan shine abu na biyar wanda Alƙadi ya kawo a ƙarƙashin wannan babi. Ya ce wa min azimi khabarihi, wa min azimi khabarihi, yana daga mafi girman labari fil afwi game da yafewar manzon Allah. Wato akwai misalai da yawa waɗanda suke nuna maka halin Annabi na yafe laifi. Annabi yana da halaye masu kyau, daga ciki akwai yafe laifi. To yana da misalai da yawa. To shi Alqadi Iyad ba duka misalan ya kawo mana ba, sai ya ce min azimi khabarihi, daga cikin mafi girman labarin Annabi fil afwi wanda ya shafi yafewarsa. Kaga ya ɗauko mana wani misali daga cikin manyan misalai waɗanda ake yi da su, ake buga misali da su game da yafewar manzon Allah. Anil afuhu, yafewarsa, anil yahudiyyati, game da wata bayahudiya. Wata wannan shi yana cikin mafi girman misali. Annabi ya yafe wata bayahudiya allati sammathu, wacce ta sa masa guba fi shati, a naman akuya. Bayahudiya ta sanya wa manzon Allah guba, poison, a jikin naman akuya. Ba da i'tirafiha, bayan ta yi ikirari, bayan ta yi ikirari hakika ta saka masa guba, amma duk da haka kuma sai manzon Allah ya yafe mata. To kasan wannan ya zama babu shakka babban abin misali game da yafewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ala sahihi minar riwayati, akan riwaya da ta inganta. To kaga da wannan magana da ya faɗa yana maka ishara da cewar akwai saɓanin fahimta game da wannan matsala, kuma gaskiya ne akwai saɓanin fahimta. Mun gabatar da bayani a darasi na 131 karatun Alhujjat fi bayanin mahajja game da wannan labari.
Wato misali, Ibn Sa'ad a littafin At-Tabaqatul Kubra, yana mujallar na 2, shafi na 82, ya akwai babu gazwati Khaybar, akwai babi musamman da ya game da yaƙin Khaybar. Yaƙin Khaybar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Khaybar. Khaybar wani birnin Yahudawa ne, tsakaninsa da Madina ya kai kilomita 150 zuwa 160. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Khaybar. To shine Ibnu Sa'ad a labarin da ya bayar ya ce wa fil ghazwati, a wannan yaƙi da Annabi ya tafi, sammat Zainab bintul Harithi, sunan matan kenan Zainab, wannan ba Yahudiyar da Alqadi Iyad yake ba mu labarinta, sunanta Zainab bintul Harithi. To ya ce sammat Rasulallah, sai ta sa wa manzon Allah poison, guba. Ahdat lahu shatan masmuma, ta kawo kyautar naman akuya wanda dama ta riga ta zuba guba a ciki. Fa akala minha, Annabi ya ci, wa nasun min ashabihi, da wasu mutane daga cikin sahabbansa, daga cikinsu akwai Bishiru bin Bara bin Ma'rur, famata minha, shi wannan sahabin ya mutu a dalilin wannan abincin. Fayuqalu, Ibn Sa'ad ya ce to an ce inna Rasulallahi qatalaha, manzon Allah ya sa an kashe ta. To sai shi Ibnu Sa'ad ya ce wa huwa sabitu indana, mu kuma wannan shine abin da ya tabbata a gare mu, wannan shine abin da ya tabbata a gare mu. Malamin tarihi ne wanda zamaninsa ya gabaci zamanin Alqadi Iyad nesa ba kusa ba. Ibnu Sa'ad yana daga cikin malaman tarihi da aka yi waɗanda ake ishara ga littafansu. To ba shakka za ka fahimci wannan ta dalilin hadisai da aka samu waɗanda suka bayyana abin da ya auku. Na ɗaya, akwai labarin da Abu Huraira da Jabir bin Abdullahi suka bayar, Allah ya kara musu yarda. Hakanan an samu wata riwaya ta Abdullahi bin Abbas har yanzu, saboda Abu Huraira, Jabir duk suna wannan yaƙin. Yaƙin Khaibar shine yaƙin farko na Abu Huraira. Lamma fataha Rasulullahi Khaibara, lokacin da aka tafi wannan yaki, manzon Allah ya ci nasara, an samu nasarar yaƙin Khaibar, wa anna, har hankali ya kwanta, an nutsu, an gama yaki. Amadat Zainab bintul Harisi, sai ita wannan matar Zainab bintul Harisi ta tafi ila shatin, ta kama wata akuya, salatha wa shawarat Yahuda, sai ta kira Yahudawa ta nemi shawararsu, tana son za ta sanya ma Annabi Muhammad guba a wannan akuyar da ta babbaka, saboda tana son daga cewar ta kashe manzon Allah, ta ja'alhu fiha. Fa ajma'u laha, sai suka ce mata to idan ko kina so ki yi haka, to ya kamata ki samu wata guba wanda tafi ƙarfi, ala sammin bi ainihi, sun ayyana wannan guban, poison din. Shi wannan ya qatulu min sa'atihi, shi wannan poison din idan mutum ya ci nan take ke mutuwa. Saboda haka sai ta ɗauki wannan guba, kuma kafin ma ta saka sai da ta tambaya wai daga jikin naman akuya wanne ne manzon Allah ya fi so. Wa aksarat minhu fil katafi, don haka sai ta fa sanya guban a kafaɗar wannan akuya, da kuma domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son naman kafa, saboda haka ta sa a jiki. Falamma salla Rasulullahi maghrib, an yi sallar magariba, wa jalasa fi ashabihi, manzon Allah ya zauna a cikin sahabbai, a tat ilai, sai ga wannan matan ta zo, sai ta ce ya Muhammad, hadiyatun ahadaituha ilaika, ga wata kyauta da na kawo musamman zuwa gare ka. Thumma wada'atha bayna yadayhi, sai ta aje wannan naman a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Faƙala li ashabihi, sai manzon Allah ya ce udunu fa ta'ashaw, ya gaya masahabbai ku matso ku ci abincin yamma. Ku duba saukin halin manzon Allah, ka tafi ka yaƙi mutane su dafa abinci su baka kuma ka karɓa ka ci, saboda saukin hali. Saboda annabi yana da kyakkyawar zuciya, baya tunanin za a iya masa mugunta, nan ba damuwarsa ba ne. Fatanawala alaihi salamu zira'a, manzon Allah dama ya fi son kafar gaba, don haka sai annabi ya sa aka kawo mar, da ya ɗauki kafar gaban annabi ya ci. Fanta hashaha, annabi sallallahu alaihi wasallam yana taunawa. Watanawala Bishiru bin bara'i, albishiru bin bara'i wanda yana cikin manyan sahabban manzon Allah, Bishiru bin bara'i bin Ma'rur yana cikin waɗanda sun halarci yaƙin Badar. Kaga duk wanda ya samu yaƙin halartar yaƙin Badar babban mutum ne. To shi har ya riga ya ɗauki wani kashi azman akhar fanta hasahu, ya riga ya tauna, har ya tauna ya haɗi. To amma manzon Allah da ya sa a bakinsa bai haɗiye ba. Faƙala, sai manzon Allah ya ce irfa'u aydihim, ku ɗaga hannuwanku. Ya gaya masa habbai, fa inna hadhihi zira', saboda wannan kafar akuyar da na ɗauka, tukhbiruni annaha masmuma, tana bani labarin cewa an saka mata guba. Wato naman ma kansa yake gaya wa manzon Allah akwai poison a jikin shi. Manzon Allah ya ce don haka ku cire hannuwanku. Inna hadhihi shata tukhbiruni, akwai riwayar da ta zo wannan akuyar tana bani labari annaha masmuma, cewa an saka mata guba. Sai Bishir ya ce wallahi ya Rasulallah laqad wajadtu minha ma wajadta, ce wallahi ya Rasulallah ina sawa a bakina naji, walakin amma abin da ya hana in tofar, karihtu an anfasila ta'amaka, ba na son in yi wani abin da zai sa ka kyamaci abinci, shi yasa ban tofar ba sai na haɗiye kawai. To sai ya zama riwaya ce kashi biyu. Na ɗaya, falam yaqum min makanihi hatta ada launuhu ka sani. Na farko aka ce nan take launinsa gaba ɗaya ya canza, ya zamanto baki kirin, nan take har jikinsa ya dafe. Wata ma da bihi wajhuhu, amma wannan ciwon bai kashe shi a lokacin ba, ya ci gaba da jinya sanatan sai da ya samu shekara guda, sun mata sannan sai ya rasu. Wa qala ba'dhum, amma a riwaya ta biyu fa wasu malamai suna cewa lam yarum min makanihi hatta mata, nan take Allah ya karɓi ransa. Kaga riwaya kashi biyu kenan. Amma cewar yayi ta jinya sai da ya samu shekara, wannan shi yafi inganta saboda ya samu riwayoyi da yawa. Ya ce wa taraha min hali kalbin, to sai annabi ya jefa naman ga kare, fa akala, karen yana cin wannan, falam yatba aidahu hatta mata, bai daga kafarsa ba nan ya mutu shi wannan karen. Fada'aha alaihi salam, sai manzo Allah ya ce a kirawo ta. Fasa'alaha an zalika, annabi ya tambaye ta. Faƙala, sai ta ce babu shakka haka ne, na sa guba a cikin abincin nan. Ta faɗi gaskiya. Dalili, qatalta abi, ka kashe ubana a wannan yaƙi, wa ammi, ka kashe baffana, wa zauji, ka kashe mijina. Wa qultu, saboda haka sai na ce in kunta nabiyan, in kai annabin gaskiya ne, fasatukhbir, zaka ba da labari cewa wannan abincin akwai guba. Wa in kana gairu zalika, in ko kai dama ba annabin gaskiya ba ne, istarahna minhu, kaga kenan mun huta game da sharrinka. To wannan riwayar fadafa'aha alaihi salam ila wulati Bishr bin bara, tunda Bishr bin Bara'i ya mutu, saboda haka sai manzon Allah ya mika ta ga 'yan uwansa, ya mika ta ga 'yan uwansa tunda ita ta kashe shi, shi dai manzon Allah bai riga ya mutu ba. Fa qataluha, 'yan uwansa sun kashe ta. To shine sai shi Ibn Sa'ad yake cewa wa huwa sabitu indana, wannan shine abin da ya tabbata mu a wajenmu, wato a fahimtarsa labarin da ya inganta shine manzon Allah ya sa an kashe ta.
Saboda me? Saboda ta yi kisa. Wahta jama alaihi salam, shi kuma manzon Allah sai ya yi ƙaho nan take. Wa amara ashabahu, manzon Allah ya ce masahabbai duk wanda ya iya sa abincin a bakinsa shi ma ya yi ƙaho. Fahtajamu fi ru'usihim, sun yi kahon a kawunan su. An ce shi manzon Allah ya yi kahon a bayan ƙeyarsa, daidai ƙasar kafaɗansa, manzon Allah a nan ya yi kahon. Wa asha alaihi salam, kuma bayan wannan abin ya auku, ba'da zalika thalatha sinin, manzon Allah ya samu shekara 3 yana da rai, ya samu shekara 3, hatta kana wajhuhu alladhi qubida fihi, har sai da jinyar ajali ta zo ga manzon Allah, sannan zafin guban ya dawo ga manzon Allah. Amma a lokacin da abin ya faru, annabi bai ji wannan zafin ba sai da ya gama waɗannan shekaru guda 3. To wannan hadisin ya zo ta hanyar sahabbai kamar da muka ce, Abu Huraira ga Jabir, amma mafi yawan riwaya da na kawo hadisi ne mursal na Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri ba sahabi ba ne. Za ka gani a Umdatul Qari mujallal na 21 shafin 431, Fathul Bari mujallal na 10 shafi na 258. Na biyu, Anas bin Malik, shi ma sahabin manzon Allah ne. Anas yana cikin waɗanda suka tafi wannan yaƙin ba shakka, don akwai hadisai da ya ruwaito yake ba da labarin abubuwan da suka auku ga manzon Allah a lokacin da aka tafi yaƙin Khaibar. To daga cikin riwayoyin da Anas yake ba da labari, ya ce inna yahudiyatan, wata bayahudiya, a tatin nabiya, ta zo ga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai bishatin masmumatin, naman akuyan da an sa guba. Fa akala minha, annabi ya ci. Faji biha, sai aka zo da ita wannan mata. Faƙila, sai aka ce wa manzon Allah da ta yi ikirari da kanta, shi yasa Alƙadi Iyad a nan ya ce mana ba da i'tirafiha, bayan ta yi ikirari, ta yi ikirari da kanta, in ji Anas. To tunda ta yi ikirari, faƙila, sai sahabbai suke cewa manzon Allah, ala naqtuluha ya Rasulullahi, ashe ba za mu kashe matan nan ba? Kala, sai annabi ya ce la, kar ku kashe ta. To shine Anas yake cewa da yake ya girma a gidan manzon Allah, yana tare da annabi kusan ko da yaushe, fama ziltu a'rifuha fi lahawati rasulillah, tun daga ranan idan manzon Allah ya buɗe baki yana magana, in na hangi makogorinsa sai in ga wurin yayi baki. Ina gani in dai manzon Allah ya buɗe baki to sai na ga wurin ya dafe cikin bakinsa, ban gushe ba ina gani. Hadisin Anas yana Sahihul Bukhari, yana babin da al-Imam Bukhari ya yi game da karɓan kyautan kafirai, babu qabuli hadiyya min al-mushrikin, saboda ya nuna cewar ba laifi ba ne. Ai kaga annabi ya karɓi kyautar bayahudiya, babu laifi don kafiri ya baka kyauta. Wa dalilin da yasa al-Imam Bukhari ya babin kenan, ya kawo hadisi na 2617, kuma yana Sahihu Muslim babu summi, hadisi na 2190. A Sahihu Muslim Anas ya ce inna imra'atan yahudiyya atat Rasulallah, wata mace bayahudiya ta zo ga manzon Allah bishatin masmuma, da naman akuyan da an sa guba. Fa akala minha, annabi ya ci. Kaga Anas ya tabbatar. Faji'a biha ila rasulillah, sai aka zo da ita ga manzon Allah. Fa sa'alaha an zalika, annabi ya tambaye ta. Fa qala, sai ta ce aradtu li aqtulaka, ba shakka gaskiya ne, kuma ni nufi na shine in kashe ka. Ba Yahudi ta faɗi wannan. Sai manzon Allah ya ce ma kana Allahu li yusallitaki ala zalika, Allah ba zai baki ikon hakan ba. Ta faɗa wa manzon Allah a gaban shi, me yasa kika sa guba a abinci? Ta ce saboda in kashe ka, niyya ta kenan. Sai manzon Allah ya ce to ai Allah ba zai baki ikon hakan ba. Me yasa? Saboda annabi ya taho akan wani saƙo, Allah shi ya turo shi. Kaga babu wanda ya isa ya hana manzon Allah isa da wannan saƙon. Shi yasa manzon Allah ya ce ba za ki iya ba. Kalu, sai sahabbai suka ce ala naqtuluha, to ya Rasulullahi ba ma kashe ta ba kuwa? Kala, sai annabi ya ce la, annabi ya ce a'a.
Kaga wannan amsa da manzon Allah ya bayar a matsayin haƙuri ne, kamar yafewa ne gare ta. To shine Anas ya ce fa ma ziltu a'rifuha fi lahawati rasulillah. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Kaga mun samu hadisin Anas bin Malik muttafaqun alai. Na uku shine Abu Huraira, akwai riwaya da ya kawo shi kadai inda bai kawo ta da riwayar Jabir ba. Abu Huraira ya ce lamma futihat Khaybar, lokacin da aka samu nasarar yaƙin Khaybar, uhudiyat li rasulillah, sai aka kawo kyauta ga manzon Allah, shatun fiha sammun, naman akuya ne wanda an sa guba a ciki. Sai manzon Allah ya ce ijma'u li man kana ha huna min al-yahud. Bayan annabi ya samu labarin cewa wannan naman akwai poison, sai manzon Allah ya ce a tattaro Yahudawa gaba ɗaya waɗanda ke wannan unguwa. Fajumi'u lahu, an tattaro Yahudawan unguwan gaba ɗaya gaban manzon Allah. Faƙala lahum rasulullah, sai manzon Allah ya ce musu inni sa'ilukum an shay'in, zan muku tambaya, fa hal antum sadiqiyya anhu, shin za ku ban gaskiya, za ku gaya min gaskiya? Annabi ya fara tambayar su, wato ina so zan muku tambaya game da wani abu, amma shin za ku gaya min gaskiya? Faƙalu suka ce na'am ya Abal Qasimi, kware kuwa ka ce ya kai baban Alƙasim, za mu gaya maka gaskiya. Faƙala lahum rasulullah, sai manzo Allah ya ce man abukum, waye kakanku? Saboda ai kowace kabila ta samu asali daga wani mutum, kuma waɗannan Yahudawan akwai Larabawa a cikinsu, saboda haka za ka samu zuriyar wani mutum ne. Manzon Allah yake tambayar kakansu wannan mutanen wannan unguwan Yahudawan. Kalu sai suka ce abuna fulan, wane ne? Sai manzon Allah ya ce kazabtun, kaga kun yi ƙarya, bal abukum fulanun, kakanku shine wane. Manzon Allah sai ya kira sunan asalin kakansu. Fakalu suka ce sadakta wa bararta, ba shakka Abul Qasim ka faɗi gaskiya, asalin kakanmu shine wannan da ka bayyana. Sai manzon Allah ya ce hal antum sadiqiyya an shay'in, za ku gaya min gaskiya game da wani abu in sa'altukum anhu, in na muku tambaya? Fakalu suka ce na'am ya Abul Qasim, ƙwarai kuwa za mu gaya maka gaskiya. Wa in kazzabnaka, in mun maka ƙarya, arafta kazibana kama araftahu fi abina, za ka gane ƙaryarmu tunda har ka iya gane ƙaryarmu ta wancan bayani da muka yi game da kakanmu. Kaga in mun gaya maka amsar da ba gaskiya ba ne za ka gane. Sai manzon Allah ya ce man ahalun nari, suwaye yan wuta? Fakalu suka ce to na kunu fiha yasira, mu ma dai za mu iya shiga wutan, amma dai ko mun shiga ba daɗewa za mu yi ba, za mu fita. Sun mataklufuna fiha, idan mun fita ku za ku maye gurbin mu. Kaji abin da suka gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ikhsa'u fiha wallahi la nakhlufukum fiha abadan. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah musulmi ba zai taba mai gurbin ba Yahude a wuta ba. To kaga tambaya biyu kenan. Sai annabi ya ce to ga na uku, fa hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu, za ku gaya min gaskiya game da wani abu in na muku tambaya? Kalu suka ce na'am ƙwarai. Fa kala sai annabi ya ce hal ja'altum fi hadhihi shati summan, shin kun saka guba a cikin wannan nama akuyan da kuka kawo min? Fa kalu sai suka ce na'am ƙwarai kuwa. Kaga ya gwada cewar duk Yahudawa sun san wannan shirin da aka yi wa manzon Allah, duk sun sani. Ai ita matan sai da ta nemi shawararsu kafin ma ta saka guba ga manzon Allah. To sai annabi ya ce ma hamalakum ala zalika, me yasa kuka yi haka? Suka ce aradna, nufinmu in kunta kazzaban, in kai maƙaryaci ne mai ƙaryar annabci, nastarihu minka, kaga mun huta kenan idan ka mutu. Wa in kunta nabiyan, in ko kai annabi ne, lam yadurraka, wannan poison din da muka saba zai cutar da kai ba. Gashi dai mun sa poison, amma mun san in dai kai annabin gaskiya ne, wannan guba ba za ta yi maka komi ba. Wannan hadisin na Abu Huraira yana Sahihul Bukhari.
Yana babu ma yuzkaru fi summin nabi. Akwai babi da al-Imam Bukhari yayi wari saboda bayani game da poison ɗin da aka sa wa manzon Allah. Shine hadisi na 5777, kuma yana al-Musnad hadisi na 9826. A riwaya ta al-Imam Ahmad, wa in kunta kaziban, in kai maƙaryaci ne, arahtan nasa minka, kaga kenan kai da kanka ka hutar da mutane idan ka mutu. Wa qad istabana li al'ana, wanda ita matan lokacin da annabi ya kira ta, wannan ma hadisin Abu Huraira ne, lokacin da annabi ya kira ta sai ta ce, to idan kai makaryaci ne kaga mutane sun huta, amma tun da har yanzu na ga na sa maka guba a wannan abinci, gashi har muna magana da kai baka mutu ba, qadista bana li al'ana annaka sadiqun. Matan ta ce a yanzu ɗin nan na tabbata kai annabin gaskiya ne, wa ana kuma ni a yanzu ushhiduka, ina kafa shaidarka, wa man habara, da duk wanda yake taron nan, anni ala dinika, ina kan addininka, wa Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ta ce na shaida cewar kai man. Saboda haka in ka dubi al-Isaba, littafin Ibn Hajar, ya rubuta littafin ne saboda ƙirga sahabban manzon Allah, ya ƙirga sunayen sahabbai. Al-Isaba fi tamyiz sahaba, dama sunan littafin kenan. In ka duba jerin mata sahabban manzon Allah, zaka ga Ibn Hajar ya kawo sunanta Zainab, tana cikin sahabban Annabi Muhammad, saboda ta musulunta a gaban manzon Allah. Abinda ta faɗa masa, ta ce a yanzu kam qadista bana li al'ana annaka sadiqun, a yanzu ya bayyana gare ni cewa kai ba annabin ƙarya ba ne, kuma tun da na tabbata kai ba annabin ƙarya ba ne, ba zan tashi a nan ba face ina musulma. Wannan ba shakka ya tabbata matan nan ta musulunta, babu shakka. Wannan riwaya ta Abu Huraira kenan. Da kuma akwai hadisin Buraida bin Husayb al-Aslami, shi ma ya ba da labari, hadisin sai na Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, ya ce lamma fataha Allahu azza wa jalla Khaybara, lokacin da Allah ya ba da nasaran Khaybar ala Rasulillah, Allah ya ba da nasaran Khaybar ga manzon Allah, wato ƙasar Yahudawa, wa qatala man qatala, kuma haƙiƙa annabi ya kashe wasu mutane daga cikinsu, wato abin nufi annabi ya sa an kashe wasu minhum daga cikinsu saboda ta'adi da suka yi musulunci. Duk wani wanda ka ji an ce annabi ya ce a kashe shi, to kar ma ka binciki laifinsa, babu shakka ya yi zalunci, shi yasa manzon Allah ya sa aka kashe shi. Amma galibi idan an tafi yaƙi da annabi yafewa yake. Sai ya zama ita wannan matan Zainab bintul Haris al-Yahudiyya, akan ce mata al-Isra'iliyya, bintu akhi Marhabin, sai ta kawo kyautar shatan masliya, don da ta tambaya wani abu annabi ya fi so, aka ce nama, naman mai akuya, wani irin nama yake so, a ce gasasshe ba dafaffe ba, sai ta gasa don dai annabi ya ci. Saboda ka duk abin da zai gwada mata cewar ga abin da ke annabi yake so, sai da ta yi ƙoƙari ta gano, sannan sai ta sa poison ɗin ya fi yawa a wannan gefen. Kaga dai naman akuyan gaba ɗaya akwai poison, amma gefen da ta samu labari annabi ya fi so, wannan gefen ta zuba mar guban da ya fi yawa. Wa sammatu fiha wa aksarat fil katifi. Kaga Buraida ya faɗa, Abu Huraira ma ya faɗa, hakanan Jabir bin Abdullah. Wa zira'i, da kafaɗar akuyan da kuma hannun kafar gaban akuyan. To waɗannan gurare nan ne inda tafi zuba guba ɗin. Hina ukhbirat annaha ahabbu a'dha'i shati ila rasulillah, saboda an gaya mata daga jikin akuya babu inda annabi ya fi so fiye da waɗannan. Fatanawala al-katifa wa zira'a, dama annabi ya fi son kafaɗar akuya da kuma hannun akuyan, zira'i. Saboda haka annabi kuma ya ci ɗin, ya ɗauko kafaɗar da kuma zira'i ɗin, annabi ya ci ya tauna. Fanta hasa minha, Ya gatsa. Wa tanawala Bishrun azman akhar. Bishr bin al-Bara'i shi ma wani sahabi na manzon Allah ya gatsa, ya tauna. Falamma adgama Rasulullah adgama Bishrun bima fihi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tauna ya rufe bakinsa, sai ya zama shi ma Bishir yayi, saboda duk sahabbai suna kallon manzon Allah. Ta aka ga Annabi yana ta tauno, yana ta tauno, can sai ya ce irfa'u aidikum, ku daga hannuwanku, fa inna katifa shata tukhbiruni, kafadar wannan akuyan take bani labari, an qad bugiyat fiha. Kafadar akuyan tana cewa ya Rasulallah, an maka mugunta a jikina. Haka abin da kafaɗa take gaya manzon Allah, kafaɗa tana cewa ya Rasulallah, an maka mugunta a jikina. To sai manzon Allah yake gaya masa sahabbai. To sai Bishir bin al-Bara ya ce wallazi akramaka, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, haka ma hadisin Buraida. Bishir bin al-Bara ya ce na rantse da wanda ya daraja ka ya baka manzanci, laqad wajadtu dhalika fi aklati allati akaltu, abin da na ci na haɗiye na ji alamar akwai guba. Fa in mana'ani an alfaduha illa anni karatu an ubaghida ta'amaka, abin da ya hana in tofar saboda ban son in sa maka kyamar abinci, ina cin abinci da kai sai in tofar da yawo a gabanka, bai kamata ba. Ka duba saboda girmama Annabi sai ya haɗiye, amma duk da haka ya san akwai poison, gwamma ya haɗe abincin nan akan ya yi wani abin kyama a gaban manzon Allah. Ya ce wa fiha bagyun, ba shakka an shirya mugunta ga manzon Allah tare da wannan akuya. Falam yaqum Bishr min makanihi. To kaga a hadisin Albara'u, Al-Buraida, hadisin Buraida ya ce Bishir bai tashi daga wannan gurin ba, daga nan gurin hatta ada launuhu ka tailasan, nan take launinsa ya canza. To wanda duk sahabbai sun tabbatar wannan sahabi ma talahu waj'uhu minhu hatta kana ma yatahawwalu illa ma huwila, ta kai ga bai iya motsi sai dai an juya shi, sai dai a kwantar a daga saboda tsabar ƙarfin wannan poison din. Wa baqiya Rasulullah, amma shi manzon Allah ba alamar ba ya taba guba, ba alamar guban nan ta yi masa tasiri. Shi ma haka ya faɗa, ya ce sai da Annabi ya samu shekara 3 hatta kana waj'uhu alladhi mata fihi, har ta kai ga jinyar ajalin manzon Allah. Hadisin Buraida isnadinsa yana da kyau kamar yadda ya zo ta bayanin al-Imam al-Haythami a littafin Majma'uz Zawaid, yana mujallar 6 shafin 156. Kaga mun samu sahabban manzon Allah mutum huɗu. Na biyar Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ba da labari anna imra'atan min al-yahud, wata mace daga cikin Yahudawa, ahdat li rasulillahi shatan masmuma, ta yi kyautar naman akuya wanda ta saka guba a ciki, ta yi kyautar wannan nama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala ilaiha, manzon Allah ya aika aka kira ta, fa qala sai ya ce ma hamalaki ala ma sana'ati, me yasa kika yi abin da kika aikata? Kamar yadda Annabi ya tambayi Yahudawa, ma hamalakum ala zalika? Qala sai ta ce ahbabtu an aradtu in kunta nabiyyan, ai manufata abin da na so shine idan kai annabin Allah ne, fa inna Allah sayutliku alaihi, Allah zai gaya maka. Wa in lam takun nabiyyan, in ko kai ba annabi ba ne, urihan nasa min kaza, a hutar da mutane, kaga mutane sun huta game da sharrinka. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce wa kana Rasulullah idza wajada min zalika shay'an. Abdullahi bin Abbas da yake shi ma yana yawan zama gidan manzon Allah saboda kanwar mahaifiyarsa Maimuna matar manzon Allah, saboda haka yana shiga gidan Annabi. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce wannan guban yakan taso ma Annabi kafin ya rasu. Kaga an samu shekara 3 daga sanya mishi poison zuwa rasuwan manzon Allah. Poison din bai mai tasiri ba, amma jifa jifa Annabi yakan ji alamar guban. To da zaran Annabi ya ji alamar guban, Da zaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu alama, ihtajama, sai yayi ƙaho, shine hijama. Manzon Allah sai ya sa a mai ƙaho ta bayan kansa. Kaga wannan shi yake nuna albarkan hijama, wanda ba shakka ya samu hadisai da dama daga manzon Allah, wanda ya gwada cewar hatta poison, hijama yana tasiri ga poison, kamar yadda manzon Allah ya umarni ga waɗannan sahabbai kowa ya yi hijama a kansa. Manzon Allah ya yi shi ma a kansa a bayan wuyan shi. Ya ce fasafara marra, akwai lokacin da Annabi ya wata tafiya, in ji Abdullahi bin Abbas, falamma a harama, tafiyar kenan ta umra, lokacin da Annabi ya yi harami, waje da min zalika shay'an, sai ya samu alamar wannan guban, sai ya ji alamar a jikinsa. Fahtajama, sai manzon Allah ya sa aka yi mai ƙaho. Wato Annabi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, tun daga wannan aukuwar abin yakan yi ƙaho, wato yakan ji alamar abin a jikinsa, alhali kuma bai masa tasiri. Kamar yadda ta faɗa ne, Annabi ba zai mutu ba matuƙar bai gama aiki ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Hadisin Abdullahi bin Abbas yana al-Musnad, shine hadisi na 2785, kuma Ibnu Kasir ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas a littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, littafin tarihi, yana mujallar na 4, shafin 238. Ibnu Kasir ya ce isnadin hadisin Abdullahi bin Abbas yana da kyau. To kaga wannan ya tabbatar da malamai sun inganta labarin ta gefen Abdullahi bin Abbas. To wannan ya sa manyan malaman hadisi suke ganin yana daga cikin mu'ujizar manzon Allah, ba shakka. Saboda haka akwai waɗanda suka rubuta littafi na mu'ujizar Annabi Muhammad, kamar misali al-Imam Baihaqi. Al-Imam Baihaqi yana da littafi Dala'ilun Nubuwa, hujjoji da suke tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad. Ya kawo hujjoji waɗanda za su nuna maka lallai Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Ya rubuta hujjoji kurum, shi ne aikin littafin Dala'ilun Nubuwa. Ba shi kaɗai ya rubuta ba, malamai da yawa sun rubuta Dala'ilun Nubuwa, amma na shafi albarka. In ka dubi mujallar na 4, shafin 259, ya kawo labarin ita wannan mata, ya ce to ba shakka wannan ya tabbatar Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Kuma haka duk wani malami da ke sharhin hadisi, kamar al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari a mujallar na 15, shafi na 91, ya ce fihi mu'jizatun zahiratun lahu alaihi salam. Ba shakka wannan mu'jiza ce zahiri ga manzon Allah, haisu lam yu'assir fihi summu, tunda wannan poison din bai yi tasiri ga manzon Allah ba. Wallazi akala ma'ahu mata, wanda ya cin abincin tare da manzon Allah ya mutu, amma shi manzon Allah bai mutu ba. Wa fihi anna summa la yu'athir bi zatihi. Shine al-Imam al-Aini ya ce wannan labarin shi yake nuna mana cewar guba, poison, baya tasiri shi kansa sai da me? Bi izni Rabbi jalla jalaluhu wa mashi'atuhu. Poison baya tasiri sai da izinin Allah. Da a ce poison yana tasiri haka kawai shi kansa, babu shakka da ya tasiri jikin manzon Allah. Shine ce ala tara anna summa athara fi Bishrin? Ka duba shi Bishir bin Bara da ya ci wannan abincin ya haɗe, kaga guban ta yi tasiri gare shi. Walam yu'athir fin nabiyyi, amma guban bai yi tasiri ga manzon Allah ba, duk da cewar Annabi ya tauna kuma ya haɗe. Falau kana yu'athiru bi zatihi la athara fihima fil hali. Inda a ce poison yana tasiri shi kansa, to da ya tasiri jikinsu duka su biyu a nan take. Ashe kenan hatta guba bayi da ikon ya tasiri sai da izinin Allah. Sai mutum na shida, matar manzon Allah, ita ce Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda Urwatu bin Zubair ya ba da labari, saboda ɗanyarta ne, a hannunta ya girma, ya samo hadisai da dama wurinta. Take ba shi labari, kana nabi ya ƙulu fi maradihi alladhi mata fihi. Ka san manzon Allah a gidan Aisha ya rasu, Allah ya kara mata yarda, yana jikin Aisha, ta kwantar da shi a kirjinta.
Sai manzon Allah ya ce, ya Aisha, ma azalu ajidu alama ta'ami, kin tuna abincin da na ci a Khaibar, alladhi akaltu bi Khaibara, kin tuna abincin da na ci a Khaibar na wancan ba Yahudiya? Sai manzon Allah ya ce, ban gushe ba ina jin raɗaɗin wannan poison ɗin a yanzu. Wato lokacin rasuwar manzon Allah, sai Allah ya dawo da raɗaɗin wannan poison ɗin, sai ya yi aiki a jikin manzon Allah. Saboda me? Saboda manzon Allah ya zama ya yi mutuwar shahada. Amma kafin lokacin poison ɗin bai yi tasiri ba. Shine manzon Allah yake gaya mata, fahaza awanu, daidai yanzu ɗin nan, yana gaya mata, wajattu in qita abhari min zalika summi, ina jin jijiyata ta fashe a yanzu haka saboda wancan poison ɗin. Wannan hadisin babu shakka malamai sun tabbatar, don hadisin yana Sahih Bukhari, babu maradin nabi. Akwai babi da Imam Bukhari ya yi musamman saboda jinyar manzon Allah, abinda ya kama daga jinyarsa zuwa mutuwar shi, hadisi na 4428 zaka ga hadisin Aisha. Saboda haka malamai suke cewa, kar misali al-imam, kamar yadda ya taho ta bayanin al-imam al-Aini, sannan al-imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir a juz'i na 5 shafi na 448 ya ce, wa huwa irqun fi sulbi aw dhira'i aw bi batinil qalbi. Wato annabi yana gaya ma Aisha yana jin babban jijiyar da ta hada zuciyarsa da jikin shi, yana jin fashewarta a daidai wannan lokaci. Manzon Allah har ya ji fashewar zuciyar shi, don wannan ita ce babban zuciya da take ɗauko jini daga jijiya da take ɗauko jini daga zuciya. To sai annabi ya ce ya ji wannan jijiyar ta fashe. Dama kuma ƙa'ida, idan qata'a mata sahibuhu, in dai aka ce wannan jijiya ta fashe, to mutum fa ajalinsa ya zo. Don haka ba shakka sahabban manzon Allah suna da yaƙinin cewa manzon Allah mutuwar shahada yi. Kamar misali Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, la'an ahalifa tis'an anna Rasulullahi qutila qatlan ahabbu ilayya min an ahlifa wahida annahu lam yuqtal. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ni da zan yi rantsuwa sau 9 akan cewar kisan manzon Allah aka yi, na fi son wannan akan a ce in rantse sau ɗaya manzon Allah ba a kashe shi ba. Saboda asali idan aka ce guban ya yi tasiri, to kaga kenan annabi ya zo daidai ajalinsa, sai zama wato guban nan sai zama shine sababin mutuwar manzon Allah. Sai ce wa zalika bi anna Allah ja'alahu nabiyya, Allah ya saka shi annabi Muhammad a matsayin manzo, wattakhadahu shahida, sai kuma Allah ya daɗa mar kyauta, sai manzon Allah ya zama shahidi. Kaga manzon Allah annabin Allah ne, sannan kuma Allah ya sa shi a cikin shuhada'u, waɗanda suka yi mutuwar shahada. Al-Imam al-A'mash ya ce lokacin da ya ji maganar Abdullahi bin Mas'ud, fa zakartu zalika li Ibrahim bin Yazid, sai na gaya ma wani malami Ibrahim bin Yazid, na ce ka ji fa maganar wani babban sahabin manzon Allah Abdullahi bin Mas'ud, ga abin da yake gaya mana. Shi Abdullahi bin Mas'ud yana tabbatar da kisan manzon Allah akai, saboda ainihi guban nan ta yi aiki jikin manzon Allah a daidai rasuwar shi. To yake gaya ma wannan malami, sai malamin ya ce, au kanu ya rauna, ai ba shi kadai ba ne, duk sahabban annabi Muhammad suna gani annal Yahuda sammauhu, Yahudawa suka haɗa kai suka shirya guban da aka ba mu ita wannan mata Zainab, wanda ta sa abinci manzon Allah ya ci, amma Allah bai karɓi ran manzonsa ba saboda bai gama mishi aiki ba. Sai da ajalin manzon Allah ya zo sai guban ya yi tasiri. Sai ce to ai ba shi kaɗai ba, Sayyiduna Abubakar shi ma kansa ana ganin Yahudawa sun yi ajalin mutuwar shi. In ji wannan malami yake gaya mar. Za ka gani a littafin Musnad na Ibn Mas'ud, wato littafin al-Imam Ahmad, Hadisi na 3679, da kuma Dala'ilun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan bayani na Abdullah bin Mas'ud. Sannan akwai Ummu Abdurrahman bin Abdullah bin Ka'abin da take ba da labarin Ummu Mubashir. Mubashir dakhalat ala Rasulillahi, ta shigo ga manzon Allah, fi wajhihi alladhi qubida fihi, a wannan jinyar da manzon Allah ya rasu. Sai ta ce: bi abi wa ummi ya Rasulallah, ma tattahimu bi nafsika ya Rasulallah, ka ce kana jin zafin wannan guba, wa kake zargi? Fa inni la attahimu illa ta'ama alladhi akala ma'aka bi Khaybara. Ɗana ya ci abinci tare da kai a Khaybar, dalilin sa ya rasu. Wa kana ibnuha mata qabla nabi, shi ɗan nata ya riga ya rasu bayan shekara guda. Shine sai manzon Allah ya ce: wa ana la attahimu ghayrahu, babu shakka ni ma ina da tabbacin wannan guban da aka sa mana a cikin abincin shine wanda a yanzu nake jin dalilin fashewar jijiya a jikina. Haza awanu qat'i abhari. Wannan yana Musnadul Imami Ahmad, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3913. To kaga wannan ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta tabbatar da wannan guba da aka samu manzon Allah a cikin abincin. To idan muka dubi bayanai da suka gabata ta hadisan waɗannan sahabbai, wanda mun ƙirga sahabbai sun kai mutum shida, za ka fahimci wasu abubuwa kamar yadda al-Imamu Nawawi yake faɗa a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafin 179. Za ka fahimta cewa bayanu ismatihi minan nasi kullihim, Allah ya ba ma annabi tsaro game da mutane. Wannan ya dace da abin da ya faɗa a Suratul Ma'ida, aya ta 62: wallahu ya'simuka minan nasi. Haka Allah ya ce, wallahu ya'simuka minan nasi, Allah yana tsare ka game da mutane. Kaga ta wannan labarai zaka fahimci wannan. Sai al-Imam Nawawi ya ce: wa hiya mu'jizatul li rasulillah, babu shakka wannan mu'jiza ce ga manzon Allah, fi salamatihi min as-summil muhlik li ghairihi, har annabi ya kuɓuta daga poison ɗin da ya zama dalilin mutuwar wani. Wani ya mutu amma shi manzon Allah bai rasu ba. Wa fi ilamillahi ta'ala, na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da annabi ya fara ci da shi da sahabbai, sai naman da kansa yake gaya wa manzon Allah bi annaha masmuma, an sa guba a jiki. Kaga wannan ma mu'jiza ce ga manzon Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya ce: ku daga hannuwa. Sai aka dace mutum ɗaya ne ya tauna ya haɗiye, sauran sun sa abincin a bakunansu ba su iya haɗewa ba. Shi yasa manzon Allah ke cewa ku je ku yi hijama a kawunanku. To amma tun da har aka ce naman dabba ya ba ma annabi labari, kaga wannan mu'jiza ce. Wa kalamu udwin minhu lahu, a ce ga wata gaba a jikin akuya ta yi magana da manzon Allah. Faqad ja'a fi ghairi Muslim, domin akwai riwayar da ta zo, wannan riwayar ba ta Sahihu Muslim, kamar da al-Imam Nawawi yake faɗa. Annabi ya ce: inna zira'a tukhbiruni annaha masmuma, wato hannun akuyar, kafar gaba ta akuyar tana gaya min cewa an sa guba a cikinta. Sai ya ce: wa hadhihi almar'atul yahudiyya alfa'ila lisummi, wannan matar bayahudiya da ta yi wannan ɗanyen aikin, sunanta Zainab bintul Harisi, ana ce mata uktu Marhabin al-Yahudi. Rawaina tasmiyataha hadhihi fi Magazi Musa. Ya ɗauko labari game da sunan nata wanda babu shakka a kai. Don haka duk wani malamin da zai baka labarin wannan matan, za a ce ma sunanta Zainab bintul Harisi. Yana Dala'ilun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, wanda har daga cikin waɗanda suka yi sharhin Sahihu Muslim akwai shi kansa Alqadi Iyad mai littafin Ashifa. Ya ce waqtalafa al-asaru, abin da Alqadi Iyad mai wannan littafin ya faɗa a sharhin Sahihu Muslim, ba kamar nan da bai kawo magana mai tsawo ba, ya ce labarai da aka samu sun zo mabambanta. Wal ulama, abin da malamai suke faɗa, hal Qatalaha annabiyyu amla, shin annabi ya kashe matan nan ko bai kashe ta ba? Wannan shine asalin magana da muke so mu yi akai. Shi don abin da Alqadi Iyad yake ba mu misali da shi, yafewar annabi, yafewar annabi. To kaga ai sai a fahimci menene ƙarshen al'amarin ita wannan mata, ya kashe ta ko ya yafe mata. A Sahihu Muslim, a Sahihu Muslim kamar da muka karanta, sahabbai sun tambayi manzon Allah, ala naqtuluha, ba ma kashe ta ba? Kala sai annabi ce la, kar ku kashe ta. To wanda ya samu riwayan Abu Huraira, ya samu riwayar Jabir bin Abdullah, wanda akwai riwayar Abu Salama wanda aka samu wanda yake cewa annahu qatalaha, wanda wata riwaya ta zo daga Jabir yana cewa annabi ya sa an kashe ta. Akwai riwayar Abdullahi bin Abbas kuma fa da muka karanta, annahu dafa'aha ila awliya Bishr bin al-Bara bin Ma'rur. Manzon Allah sai ya kama matar, sai ya miƙa ma 'yan uwan Bishir da ya rasu, ya miƙa musu. Kaga in sun yafe mata shikenan. Wa kana akala minha famata biha, ya ce dalilin haka ya zama sanadin mutuwarsa. Faqataluha, sai suka kashe ta. Kaga riwayoyin sai suka zo mabambanta kamar yadda Alqadi Iyad yake faɗa. Qala Ibnu Sahnun ajma'a ahlul hadis. Amma idan ka koma ga malaman hadisi gaba ɗayansu, fahimtarsu ita ce anna Rasulullahi qatalaha, manzon Allah ya sa an kashe ta. Wannan shine abin da galibin malaman hadisi suka tabbatar. Alqadi Iyad yake cewa wajhul jam'i baina hadhihi riwayat wal aqawil, yaya za mu haɗa waɗannan maganganu? Ta yaya za mu haɗa? Ta yaya za mu fahimci abin da ya fi inganta? Shin annabi ya yafe mata ko ya kashe ta? Ta inda shi Alqadi Iyad yake so ya ba mu misali da yafewar manzon Allah shine riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, annahu lam yaqtuluha awwalan hina tala'a ala summiha. Ai lokacin da aka gaya mar wannan naman akwai guba, sai manzon Allah ya sa aka kira ta, aka kira Yahudawa, ya gama musu tambayoyi, ta tabbatar da cewar ai ta saka guba kuma ga dalilinta, ta musulunta. Sai manzon Allah ya yafe mata nashi, ya yafe mata. Ai wancan mutumin ba take ya mutu ba. Shine a daidai wannan lokaci sahabbai suke cewa mu kashe ta, sai manzon Allah ya ce a'a, kar ku kashe ta. Ana nan falamma mata Bishru binul Bara'i, da aka samu shekara guda sai Bishir binul Bara'i ya mutu. To ko da tana musulma, tunda ta yi ɗanyen aiki, wannan dole sai an yi hukunci. Saboda haka yasa manzon Allah sai yasa aka kamo ta, sallamaha li awliyaihi, sai manzon Allah ya miƙa ta ga 'yan uwan Bishir bin Bara. Gashi in kun yafe shi kenan, ba ku yafe ba to kuma faqataluha, su kuma 'yan uwan ba su yadda ba, suka kashe ta kisasan. Amma duk da haka ta mutu tana me? Tana musulma. So in ka lura, annabi shi ya yafe mata, shi yasa sai yake cewa fa yusbihu qawluhum lam yaqtulha. Idan aka ce annabi bai kashe ta ba, an faɗi gaskiya. Kaga fil hali a take ne lokacin da abin ya auku manzon Allah bai kashe ta ba. Wa yasihhu qawluhum, sannan idan aka ce malaman tarihi sun ce qatalaha, annabi ya kashe ta ba'da zalika, nan ma ya tabbata. Kaga kowannen su duk abin da aka faɗa din sai ya zama gaskiya ne. Annabi ya yafe mata a karon farko saboda nashi haƙƙi, amma da wancan ya rasu magana ta ƙare. Saboda haka inda mutum zai buge wani ko da mota ko wani abin hawa, wannan mutumin yana ta jinya, ai ba a maganan diyya sai ya mutu. Ranar da aka ce mutumin ya mutu, kar ka ɗauka wai sai ya mutu a take. Idan ya yi ta jinya bai tashi ba sai ya mutu, to daga ranar da ya mutu maganar diyya kuma ta tabbata. Saboda haka sai a zauna kuma shirin yaya diyyar wannan mamaci. Abin da ya faru kenan. To tun da wanda ta yi ta'adi gare shi ya rasu, kaga dole sai ta biya hakki wanda hukuncin Allah ne. Zaka gani a littafin Al'adabu Shar'iyya, yana mujalla na 3 shafi na 90. Babu shakka daga cikin malaman farko akwai al-Imam Zuhuri, wanda mun karanta riwayarsa wanda ita ce tafi tsawo cikin littafin Ibn Sa'adin, shine at-Tabaqatul Kubra.
Ibn Sa'ad ya fi kawo riwaya ta al-Imam Zuhri. Al-Imam Zuhri ya tabbatar aslamat, ita wannan matar ta musulunta, fatarakaha, sai annabi ya ƙyale ta. Kuma zaka gani kitabul musannaf na al-Hafiz Abdurrazzaq, riwaya da ya kawo an Ma'amar an Zuhri, sai al-Imam Ma'amar yake cewa, Ma'amar bin Rashidin ya ce, wannasu yaquluna, mutane suna cewa qatalaha annabiyu, annabi ya kashe ta. Wanda kana Ibn Sahnun, amma Ibn Sahnun abin da ya ɗauko bayani shine ijma'a ahlil hadisi, duk masana hadisi fahimtar su ta haɗu akan babu shakka annabi ya sa an kashe ta. Amma in ka lura da abin da ya sa annabi ya sa aka kashe ta, ba gefen hakkinsa ba ne, hakkin sahabi ne. Ta gefen hakkin ta manzon Allah ya yafe mata, babu shakka, domin inda bai yafe mata ba, nan take da jininta ya halatta, saboda ta yi ƙoƙarin kisan manzon Allah. Amma kaga sai annabi ya yafe mata, kuma manzon Allah ya ci gaba da jin zafin wannan abin, yakan taso mar jifa jifa, illa dai bai iya illa gare shi ba. An ce annabi ya samu rayuwa, asha ba'da zalika salasa sinin, sai da ya samu shekara 3 bayan wancan, saboda yaƙin Khaibar an yi shi a shekara ta 7. Idan ka ɗora shekara 3, kaga an samu shekara 10, ƙarshenta manzon Allah ya rasu. To ita wannan matar ta tabbata musulma. Don haka in ka dubi al'isaba ta Ibnu Hajar da yake ƙirga sahabban manzon Allah, kamar da muka ce, ya kawo sunanta Zainab bintul Haris, yana mujallar na 8 shafin 155, a matsayin sahabiya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Ta musulunta, fataraka annabi, manzon Allah sai ya barta. Ko a littafin al'isaba abin da Ibn Hajar ya tabbatar kenan. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa an kashe ta a wannan lokacin ba. Don haka wannan ya gwada misali da yafewar manzon Allah. To shine Ibn al-Jawzi yake cewa a littafin tafsirinsa wanda ake kira Zadul Masir, Zadul Masir fi ilmi tafsir, wanda yana juz'i na 2 shafi na 397, da Allah maɗaukaki ya ce wallahu ya'simuka minan nasi, Allah yana tsare ka game da mutane. Ibn Qutayba sai ce me ake nufi da wannan tsaro da Allah ya ba mu Annabi Muhammad? Ce yamna'uka minhum, wato abin da Allah yake cewa Allah yana baka kariya game da sharrin mutane, wato man'uhu lil abdi min ma'asi. Sai ce mu yanda muka ɗauka wannan tsaron, mu mun ɗauka wannan tsaron shine Allah ya ba mu annabi kariya ta inda wata cuta ba za ta same shi ba. Alhali malaman farko ba wannan fassarar suka ɗauka ba. Sai ba da misali da bayanin Ibn Qutayba. Ibn Qutayba ya ce abin da Allah yake cewa wallahu ya'simuka minal ma'asi, Allah yana tsare ka game da abin da ya shafi sabon Allah. Idan aka ce minan nasi, Allah ya baka tsaro daga mutane, wannan babu laifi. Damanul isma, Allah ya lamunci zai ba mu annabi tsaro, amma ba kowane irin tsaro ba ne. Saboda haka in ka dubi tarihin manzon Allah a yaƙin Uhudu, an masa rauni a kumatunsa, kusiyar da raba'iya taho aka karya haƙorinsa, buliga fi azahu, an cutar da shi ƙwarai. Babu shakka ya tabbata ga manzon Allah. Ya aka yi, ina wannan tsaro na Allah ɗin? Wallahu ya asimuka minan nasi. Wannan shi yake nuna maka muna da kuskuren fahimtar aya. Wannan shi ya nuna maka muna da kuskuren fahimta. Na ɗaya, annahu asamahu min alqatl. Idan Allah ya ce zai tsare ka, ba wai yana nufin zai tsare duk wata cuta ta iso ga manzon Allah ba. Ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin zai tsare annabi ba za a iya kashe shi ba. Kisa ba zai taɓa yiwuwa ga manzon Allah ba. Wal asri, ba za a taɓa kama annabi a matsayin fursunan yaƙi ba. Wata lafil jumla, annabi ba zai samu raunin da zai rasa hankalinsa ko ya rasa wata gaba na jikinsa ba. Duk wannan kariya zai baka. Amma a waribul aza, cututtuka ƙanana kamar annabi ya kuje ko ya samu rauni, fala tamna ismatallahi ta'ala aljumla. Tsaron da Allah ya ce zai ba mu annabi, wannan bai shafe shi ba.
Saboda haka kariyar da Allah ya ba mu annabi ba za a iya kashe shi ba ne. Ai kaga guban da aka sa shi yasa manzon Allah yake gaya ma Bayahudiyar, ya ce ba za ki iya ba, saboda Allah ya ban tsaro, ba zan mutu ba sai na isar da saƙonsa. Wa anna hadhihi al-aya nazalat ba'da ma jara alaihi dhalika. Wannan fahimta ta farko kenan, wannan zaka gani a tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jawzi. Idan aka ce wallahu ya'simuka minan nasi, Allah yana tsare ka game da mutane, me ake nufi? Sai ka ce Allah ya ce ya ba da tsaron kisa ga manzon Allah, kisa kadai, amma ba wai samun rauni ba, manyan raunuka miyagu su ma Allah ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Fassara ta farko kenan. Na biyu aka ce anna hadhihi al-aya, wannan aya ta sauko ga annabi Muhammad a ƙarshen rayuwarsa. Innal ma'ida min awakhir ma nazala. Suratul ma'ida tana cikin ƙarshen surorin da Allah ya saukar da su ga annabi Muhammad. Da Allah ya tashi saukar da wannan sura sai saukar a ƙarshen rayuwar manzon Allah, bayan an gama yaƙin Uhudu, manzon Allah ya ji raunuka, ya sai daga baya ne sai Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Daga lokacin da Allah ya faɗi wannan sai zamanto annabi ya samu kariya gaba ɗaya har zuwa mutuwarsa. Babu shakka wannan shine abin da ya tabbata ta fahimtar salaf. Don haka idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka, wannan karkai musu. Wannan ayar ba ta nuna cewar manzon Allah ya samu tsaro gaba ɗaya a rayuwarsa. Abinda Allah ya bashi tsaro shine ba za a iya kashe shi ba sai ya idda saƙon Allah. Amma kar ka manta, hatta Alƙur'ani ya tabbatar mana annabawa ma banu Isra'ila sun kakkashe. Ai Allah shi ya turo annabawa, amma kuma banu Isra'ila suka iya kashe su. Ba su kashe annabawan nan ba sai da annabawan suka gama isar da saƙonnin Allah. Don idan annabi bai gama isar da saƙon Allah ba, babu wanda ya isa ya kashe shi. Shi yasa shi manzon Allah da ya gama aikinsa, lokacin mutuwa na zuwa, sai annabi ya ji guban nan tasirin ya dawo jikinsa, saboda ya gama aikin. Dama tsaron da Allah yake ba wa annabi saboda ya isar da saƙo ne, da ya gama saƙon an gama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.